Wanda yana daga cikin addu'arsa kullum ma'aikin Allah roƙon Allah yake, Allah kai min arzikin sanka. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga wannan annabin da Shehu yake cewa kaga san ma'aikin Allah mali wa maliki, shine dukiyata kuma shi ya mallake ni, wa bai'i wa harsi, shine ciniki na, shine noma na, wa hawa ainu marabihi, shine jarin, wa hubbu rasulillah, kaga san ma'aikin Allah zainun ado ne, wa mabkharun, sannan abun tinkaho ne, ya isa mutun ya tinkahon cewa ni ina son annabi, wa amnun, san ma'aikin Allah a nan kwanciyar hankali da aminci yake, wa imanun, a cikin san ma'aikin Allah a nan cikakken imani yake, wa babul masalihi, da san ma'aikin Allah ake buɗe ƙofar zaman lafiya. Idan kin annabi ya shiga an toshe ƙofar zaman lafiya. Idan san annabi ya tabbata to an buɗe ƙofar zaman lafiya. Yanwa mu sani cewa Allah ta'ala ya iyakance mana waɗansu abubuwa a rayuwar mu ta yau da kullum, wanda a cikin wannan nutsuwar mu ta yau da kullum a nan take, kuma a nan aka samu cikakken tushe, a nan aka sami waɗansu ƙa'idoji wanda Allah ta'ala ya sinnanta ta kuma ya wajabta ta, shi ma ma'aikin Allah ya so haka ɗin kuma ya wajabta. Yana daga cikin irin abubuwan da ake so masu fadala wanda ke ƙara imanin mai imani shine san Allah. Mutum ya ji yana san Allah, ya ji yana son wani saboda Allah, ya ji yana son wani saboda lamarin Allah ya shiga. Wannan ɓangaren shine malaman tasawufi suke ta yaƙi har sai zuciya ta dawo kan wannan layin. Shi san Allah ana samun sa cikin ɗan adam yadda cewa zama da Allah lafiya ya fi komai a rayuwa. Ta hanyar idan Allah ya ce yana son abu a kaza, a ganka kana nishaɗi. Idan Allah ya ce baya son abu kaza, kar tunanin kai kai wannan gurin. Malamai suka ce idan akwai so akwai biyayya, amma idan akwai biyayya kawai babu so, biyayyar ba ta cika. Shi yasa malaman da suka ce abin da ya kamata a fara samu, a fara so tukuna, sannan biyayya ta biyo baya. Don idan kai biyayya babu so, wataƙila dole ne. Amma idan so ya fara shiga kai biyayya, a nan ake samun biyayya cikin nishaɗi. Yanwa ya zama dole akan mu musulmi mu ji cewa muna son Allah, kuma wannan san na Allah da muke yi ya ja mu zuwa ga yi wa Allah biyayya ta kai tsaye, domin san Allah sharaɗi ne daga cikin sharaɗin imani. Allah ta'ala sai ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. In dai mai imani ne za a ga yana cike da tsananin san Allah madaukakin sarki. Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku ba zai zamanto mumini cikakken imani ba har sai ya ji ya fi san Allah da annabi akan wanda ba su ba. Kuma kullum addu'ar da ma'aikin Allah yake shine, Ubangiji ina roƙonka arzikin ka sanya min sanka. Ma'aikin Allah dama kana so. To me yake koyarwa kenan? Yana koya muku muhimmancin san Allah. Ubangiji ka sanya min kuma san wanda yake son ka. Musamman idan san sa da yake yi zai ƙara kusanta ni da kai, Allah shi ma sa in ji ina son sa. Ubangiji in ji ma'aikin Allah ya roƙa, ya ce ka sanya min san ka, na fi jin daɗin sa fiye da ruwan sanyi lokacin buƙata. Abin da zai biyo bayan wannan shine san shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wannan sharadi ne cikakke daga cikin sharadin imani. Wanda yake jin akwai tawayar san annabi a ransa, to lalle sun yi hannu riga da shi da imani, ko da yayi da'awar cewa shi musulmi ne. Musamman idan aka same shi yana takaitawa wajen mai da darajar annabi baya. Dukkanin abin da mai imani al'ummar annabi zai ji daɗi ya ce annabinsa ne wannan, shi kuma sai ya kawo suka a ciki, akwai alamar raunin imani. Abu Ruzain ya fito da riwaya ta Imam Ahmad, Yake tambayar ma'aikin Allah cewa ya Rasulullahi, menene imani? Sai ma'aikin Allah ya ce, ka ji san Allah da annabi su suka fi soyuwa a zuciyarka fiye da dukkanin wanda ba su ba. Tirmidhi ya fitar da hadisi mai ruwayar Abdullahi dan Umaru, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallama ya ce, ku so Allah saboda Allah shi yake ba ku arziki daga irin ni'imarsa ba dan kayi wa Allah wani abu ba. Kuma ku so ni saboda san Allah da saboda san da Allah yake mu. Wato sun mastafa kenan habiban bari'un nasabi, fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu sun mastafa habiban bari'un nasabi. Wai ma'ana shi ma'aikin Allah shine wanda ya cika cif ya tumfaye, tamma ma'anahu wa suratuhu, summa sannan bari'un nasami, Allah mahalici, istafawa habiban, ya ce na mai da kai masoyina, na zaɓe ka masoyi. To tunda Allah ya ce yana son annabin nan, ai ba sai an ce maka so shi ba. Dan haka Allah madaukakin sarki sai sa ma'aikin Allah ya gaya mana, ku so ni, ku so Allah, ku so ni saboda san da Allah ta'ala yake mun. Kisar Mus'ab dan Umair za ta iya shiryar da mu wannan labarin. Wata rana ana zaune a majalisi, sai ma'aikin Allah ya hango Mus'ab dan Umair ya taho a cikin wata shiga, amma cikin yanayin shigar akwai alamun yar wahala a tare da shi. Ka san idan mutum yana cikin yanayi to ana iya ganewa, saboda shi Allah yakan sa ɗan adam ya zama haka dan ya jarraba a ga ƙwarin imanin mutum. To sai Mus'ab ya taho a cikin irin wannan kamannin nasa na alamun akwai buƙata, sai makin Allah yake cewa ku yi duba zuwa ga wancan mutumin wanda Allah ta'ala ya jefa haske a cikin zuciyarsa. Makin Allah ce ni ɗin nan na taɓa ganin tsakanin iyayensa guda biyu, magabatansa kenan guda biyu, suna ba shi abinci mafi daɗi, suna ba shi abin sha mafi ƙauna mafi sha'awa, amma san Allah da annabi ya sa ya bar wancan abin ya dawo yanda kuke gani ɗin nan. To kaga wannan ya gwada mana mu da ba wanda zai ƙwarzabe mu akan mun ce muna son ma'aikin Allah, ba mai zagin mu, me yasa ba za mu ji muna son sa ba? Yan uwa, abin da yake biyowa bayan wannan shine mutum ya ji dukkanin wani cycle da ke kewaye da ma'aikin Allah, mutum ya je yana son wannan zagayen. Ko dai yana cikin da'irar ma'aikin ta hanyar nasaba, wannan nasabarsa ce, wato ma'ana wannan mutumin yana daga cikin danginsa na nasaba ko kwa danginsa na sarakuta, ma'ana ya aura daga wajen annabi ko annabi ya bashi aure. To duk wanda ka same shi daga wannan, to kar kai wasa cikin sha'anin bashi haƙƙinsa saboda kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin saboda annabi kake masa wannan, kuma ya cancanta a yi masa haka. Wanda duk ya sami wani abu na kaskantawa ko aibatawa tare da wani wanda ya taɓa rayuwa da ma'aikin Allah, duk wanda ya samu wani abu a zuciyarsa cikin wannan, to lallai akwai tuhuma, ana jin tsoron kar ciwon munafunci ya shiga cikin zuciyar mutum. Shi yasa mutum sai zama to mai kaffa kaffa, kada a ce maka annabi haske ne ka samu kaikayi a ranka, kar a ce maka magabatan annabi suna aljanna ka samu kaikayi a ranka, kar ka yadda a ce wanda duk ya zamanto yana da alaka da ma'aikin Allah ta jini, lallai a kiyaye kai. Yan uwa, dukkanin wani wanda ya cutar da ma'aikin Allah cikin iyalin gidansa ko cikin matayensa ko cikin sahabbansa ko cikin danginsa ko cikin magabata, ma'ana magabata da suka haife shi, ya zama dole idan ana magana cikin haƙƙin ma'aikin Allah, to harshen ka ya zama harshen masu hankali. Ta yaya ake gane harshen mai hankali? In za ka faɗa, ka koma zuciyarka ka tambaye ta, me zan faɗa ne? Kar ka zama mai harshen wawa. Yaya harshen wawa yake? Yace shine wanda sai ya faɗa Sai kuma ya koma ya ce wai me nace ne? A ka riga ka faɗa. Idan ka riga ka faɗa, magana ta riga ta fita. Da haka mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye kowace irin gaba ta mu. Ya hada da tunani, ya hada da kunne. Idan har ya zamanto tunaninka yana tunani ɓatacce cikin haƙƙin ma'aikin Allah, ka tumci imaninka. Yanwa yana daga cikin abin da yake lawazim na imani, kada mutum ya ji yana ƙin wani bawan Allah da aikinsa horo da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki. Yana halatta wa mutane halak, yana nuna wa mutane haram dan a guje ta, amma duk da haka ka kafa tarkon gaba tsakanin kai da shi. Saboda me? A ai shi bai karɓi fatawarka ba. Ai ba dole bace fatawarka, kai ma ba karɓi ta wani ba. Dan bai karɓi taka ba, ya karɓi ta wani. Wanda ya karɓi tasa, shi ma bai karɓi taka ba. Wanda ya karɓi taka bai karɓi ta wancan malamin ba. Saboda karkace kowa sai ya dawo kan abin da na ba da fatawa da shi, sannan za a haɗu a zauna a yi mu'amala a kar a yi wannan. Wanda ‘yan uwa, in mutum ya samu zuciyarsa a wannan, to shi ma akwai tuhuma cikin sha'anin imanin mai imani. ‘Yan uwa, mu zamanto bayin Allah masu san Allah so na gaskiya. Kada san zuciya ya toshe mu gabanin son Allah, kada san zuciya ya hana mu yin adalci, kada san zuciya ya hana mu horo da kyakkyawa, kada san zuciya ya hana mu hani ga mummuna. ‘Yan uwa, mu so dukkanin wani wanda bawan da muka san, bawan Allah da muka san cewa sansa yana ƙara kusanta mu da Allah madaukakin sarki. To idan mun yi haka za mu rabauta kamar yadda magabata daga cikin bayin Allah suka rabauta. Allah mun roke ka, Allah ka sa muna daga cikin bayinka masu ƙaunarka, ka sa muna daga cikin bayinka masu sanka, ka sa muna daga cikin bayinka da kai wa ado a zuciyarmu da ƙauna da soyayya da ganin girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka haramta mana ɗanɗanon zaƙin san Allah da san annabi a zuciyarmu. Allah mun roke ka rangwame, Allah mun roke ka afuwa, Allah kar ka kama mu da laifin da wawayenmu suka aikata daga cikinmu, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya dukkanin bukatunmu, Allah ya amsa dukkanin addu'o'inmu, Allah ya gafara ga magabatanmu. Kullum muna addu'a ga magabatanmu, sun sha wahala dan mu rayu, sun sha wahala dan mu zama na kirki. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye Allah ya ba mu albarkar rayuwa tare da su, da mu da zuriyarmu da iyalinmu. Allah ya ba mu rayuwa mai albarka, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Cune da ƙasashen kafirai da Yahudawa na duniya suka yi zuwa ga wannan ƙasa tamu dan a yamutsa ta, a hargitsa ta, Allah ka maida musu makircin su kansu. Allah ka ƙara nuna mana su su fito a fili, Allah ka nisanta mu da su, Allah ka nisanta su da mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya Ubangiji, mu bayinka ne, kai Ubangijinmu ne, ba mu da kowa sai kai. Ka san bukatunmu, kuma ka san wanda suka yi mana wasici da addu'a, ka san wanda muka yi alƙawarin yi wa addu'a. Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya mana. Allah ba mu da wata nafila, ba mu da wani aikin kirki da ya isa mu tankare ka da shi dan neman biyan bukatunmu, amma Allah muna da annabi, mun sako wannan annabin a gaba dan neman biyan bukatunmu. Allah ta'ala ka biya mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Duk wanda yake cikin ƙwaryen masallacin nan, ko yake haraba, ko yake inda sauti yake kaiwa, Allah ya san sunan kowa, ya san kamannin kowa, ya kuma san abin da ke cikin zuciyar kowa na bukatu. Allah ta'ala mun roke ka, Allah ta'ala ka biya mana, ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Bayan Allah, iyalan khalifa da suka tsaya cikin hidimar ɗabbaka gadan da halifa ya bar musu na raya masallatai da makarantun alkur'ani, Allah kai musu jangora, Allah kai riko da hannayensu. Kun dai yadda suke yi wa masallacin na aiki, Allah mun roke ka, Allah kar ka gajiyar da su, Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ka ƙara musu riƙon amana, Allah ka ƙara inganta mana rayuwarsu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, akwai wasu bayan Allah masu ba mu ruwan sha da masu kulawa da hasken masallaci da guraren alwala. Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya musu, Allah ka kiyaye kasara a dukiyoyinsu, Allah ka sa albarka a dukiyoyinsu. Ya Ubangiji, kar ka bari mu galabaita.
Allah kar ka bari mu tozarta, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah kar ka bari mu yunwata, Allah ta'ala kada ka bari mu kasa. Dukkanin abin da ya dame mu, Allah ka magance mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ta'ala ka iya mana. Dukkanin abin da muke jin tsoro a rayuwa, Allah ta'ala ka ije mana. Dukkanin ayyuka da harkokinmu, Allah mun roƙe ka, Allah ka tsaya mana saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, mu bayinka ne, kai Ubangijinmu ne, kar ka bari mu waiga zuwa ga waninka. Khalifa Allah ya rahama zuwa gare shi, hidimar da yawa alqur'ani da addini, Allah ninninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema, Allah ya kiyaye kasara cikin dukiyoyinsu. Irin arzikin da Allah ya wa halifa ne kyakkyawa ambato bayan wafati, Allah mun roke ka, Allah ka mana irin wannan arzikin saboda annabinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وبحاجات من أوصانا بالدعاء عليم، فقدها وأجلها وبارك لنا فيها يا رب العالمين. نعوذ بك يا الله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة.